Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata tambaya ce aka yi wa samari wai shin yanzu da kash da budurwa wanne ya fi wahalar samu ne?
Ba a samun kash ko na 1000 wallahi. ‘Yan mata ga su nan birjik a gari, ba wacce za ta baka matsala. Duk wacce ta je gurinta, ita ma kanta ne ma take.
To wani dai ya ce yana da ja.
Ai matan nan mugun wahalar samuwa suke yi. Ran nan ma akwai wata baiwa Allah da na dan samu dan haɗa namba na kolota da ƙyar na samu na tsaro ta, amma 'yan wahala ta yi mun faf. Wai ita ba ta yi waye da waye kashko yanzu ina fitowa na ɗan yo iya ne ɗita 'yan maluba ta ina ɗan daddan na sa aljihu.
To ko su kuma ’yan matan da kash ɗin da saurayi wanne ya fi musu wahalar samu ne?
Shi saurayi da ka ɗan fita ka ɗan ci 'yar kwalliyar ka, ka ɗan tura ɗaurin ka gaba, za ki ga suna zuwa, masu mota ma suna zuwa suna faka maka, mu muke goggoje musu saboda ba cash.
To wata dai ta ce a'a kash ɗin da yi, wai ba kuɗi ana jin yunwa ina wata kwalliya za ta yi kyau.
Tunda sai an ci an ƙoshi za a yi shigar da ta kamata har saurayin da zai gani ya ƙyasa, dan da kuɗinka za ka kwana da yunwa.
A hannu guda kuma, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta ce in fa ba a yi a hankali ba zancen kash ɗin nan, to za ta ɗaura zare, don akwai sauran rina a kaba har yanzu, saboda ci gaba da karɓar tsohon kuɗin kaɗai bai sa a ita fita daga rogo ba.
A'i bata fita daga rogo ba, tana nan a cikin rogonta, saboda talautar da jama'a da aka yi, da kai da kuɗinka za ka je banki kuma daga ƙarshe sai ka zama mabaraci.
A ɓangaren tabɗijan ɗinmu na yau kuma, ko masu zaɓe sun san cikakken sunan na'urar BVAS?
Na'ura tattara kuɗi.
Ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan ba da yawa ba muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ke muku sallamar. Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a kuma jajiberan tsamiyar zaɓen gwamnoni. Amma gabaninmu nutsa cikin shirin mu ji cikakken abin da ya ƙullo domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta cafke mota kira tirela makare da barasa da misalin ƙarfe 4 na dare. An kama motar ne akan titin zuwa gidan rediyon Kano lokacin da direban motar ke yunkurin wucewa cikin sabon gari bayan da ya canza hanyar da ya saba shigowa cikin Kano. Shugaban hukumar wayar da kan al'umma ta ƙasa wato National Orientation Agency Dr. Garba Abari ya buƙaci al'ummar jihar Kano musamman ma matasa a matsayin su na abin koyi kuma madubin al'ummar ƙasar nan da su gudanar da zaɓen gwamna cikin lumana kamar yadda suka gudanar a lokacin zaɓen shugaban ƙasa, wanda hakan ya faranta wa al'ummar ƙasar nan rai. Dr. Garba Abari ya bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a yau, biyo bayan wata ziyara da ya kawo jihar Kano don wayar da kan al'umma dangane da gudanar da zaɓe cikin lumana, har ma ya ziyarci fadar mai martaba sarkin Kano da kuma jagororin addinai, inda ya buƙace su da su tabbatar da zaman lafiya ga mabiya addinan kafin zaɓen da kuma lokacin da ake gudanar da shi, har ma da bayan kammala zaɓen. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Khadija Ishaq Muhammad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin yadda dabbobin gida dangin su awaki na yanzu suke da mugun wayo ba irin na da ba.
Zan fara da saƙon Hassana Yahaya Shekara, inda take cewa ni ba zan manta da abin da akuya te min ba. Ha ha ha, gaskiya su ma fa sun waye sosai, ba a bar sa a baya ba. Sako daga Mukutar na Maimuna, angon Habiba Walawala. Nusaiba Sale cewa take akuyoyin gidanmu har gaisuwa suna yi, idan mun dawo daga makaranta sai ka ji suna cewa me wai sannu da zuwa. Asalam, Baba Suda kenan, wallahi su ma dabbobin na yanzu da wayansu ake haihuwarsu, domin su ma sun ji zamani. Idan kana cin abinci, wallahi kamar su ture ka su ɗauka, haka suke, in ji Mansur Aliyu ga Masawa. A da nan sulluɓawa mun jibir cewa ya Baba Suda, Ai dabbobin yanzu da wayansu ake haihuwarsu, domin kuwa idan wata dabbar za ta yi maka sata, sai dai ka ganta tana sanda saɗaf saɗaf, wai duk domin ta shammace ka taimaka barna. Wannan ni kai na shaida ne, yanzu akuya sun iya zaman su ɗan abinci, wata akuyar ma ta iya cire sakata a marmarce, in ji Abdullahi Asnal Garko.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yanda rashin kashi ya sa aka yi yunwa, halin kowa ya fito fili, asirin ‘yan mata ya tonu a kan idon samari. Samarin suka gano cewa wai ai a yanayin da ake ciki kash ɗin ma ashe ya fi ‘yan matan wahalar samu nesa ba ma kusa ba. Suka kuma fito fili suna ta yin maganganun, suna te musu ɗan biki, suna more su. Su kuma wai ashe sun ji haushi, abin bai musu daɗi ba, don haka sai suka mai da martani, aka yi ta tafka muhawara ana kumfar baki. Su matan suna ai mazan nema ba sa yin wahalar. Daga sun ga ‘yar budurwa ta yi kwalliya ta ɗau wanka, sai kaga sun bi ta wai sun gani suna so, bayan kuma ba su da kash ɗin. Su kuma samarin suna faɗin wai ai ’yan matan ga sunan ko ina rititi da birjik, farare da baƙaƙe, dogwaye da gajeru, ’yan dugur-dugur, sai ka zaɓa kala-kala, babu wacce za ta kawo maka matsala, tunda dai su ma dama ne ma suke. Domin wani saurayin ma da zai gaya wa jakadiya Salma Hamisu Musa, saboda ya ga ita mace ce ‘yar uwarsu, sai da ya ce ta ɗan yi mara afuwa, shi fa gaskiya zai tsage.
Yadda ake wahala ta cash, su yawancin 'yan mata, afuwan hajiya, ga su nan kamar ledar fiye wata. Da ka fita sai kai budurwa takwas goma. 'Yan matan ga su nan kala kala za ki gansu, wata doguwa, wata gajeriya, ga su nan wankan tarwaɗa, farare iri iri dai, sai ka zaɓa ka darje. Amma cash fa sai ka yi ni ka kwana a banki baka samu ba.
Gaskiya dai cash ya fi wahala, saboda a haka mun kai wajen sati 3 ko 4 ba a samun cash ko na 1,000 wallahi. 'Yan mata ga su nan birjik a gari, ba wacce za ta baka matsala. Duk wacce ta je gurinta ita ma kanta ne ma take, shi sa ba ta wahalar karɓuwa wallahi.
Ai kashi yafi komai wahala akan 'yan mata. Haba, ni da na fita ƙofar gidanmu zan gan su rili rili, ga su nan a layi layi. In ka je kasuwa ma haka za ka gan su, amma hajiya cash bin layin banki ma ya ishe ka, POS ma kuma babu.
To wani dai ya ce a'a, yana da ja, shi yana goyon bayan ’yan matan, wai ba wani nan ’yan matan ne suka fi kash ɗin wahalar samu sosai ma.
Ai matan nan mugun wahalar samuwa suke yi. Kin garan nan ma fa akwai wata baiwa Allah da na ɗan samu ɗan haɗa namba na kolota. Da ƙyar na samu na tsaro ta, amma ƴan wahala ta yi mun faf. Wai ita ba ta yi waye da waye kashko. Yanzu ina fitowa na ɗan yo iya ne ɗita ƴan maluba ta ina ɗan daddanna sa aljihu, amma su koya ne kina ɗan fare mata magana, wallahi waye ne ni wallahi to shikenan ne ta ɗan sa fare ma iya ne.
Ko dai baka da farin jini.
A ha ba farin jini kai, ha ba ya kiya.
To tun da dai har kana da farin jinin, ko wataƙila ta ji muryarka ne irin ta mazaje, amma dai ya samu ɗan uwa.
'Yan matan nan suka zo sai ka dinga mace ma magana tana ma ifizi, kuma ita ba a gidan kowa ba, kuma duk irin ƙarfin ku ɗaya za ga tana ɗaga ma kai, amma duk inda aka ce ka fito neman kashi, in dai ka fito bil haƙƙin ka sa za ka samu, gaskiya za ka samu. Amma dai matan nan ai ba dai ɗaya ba, sai suna wahala, akwai jiji da kai.
To wata dai ta ce, ai wai bai san dawan garin ba ne, kash ɗin ne ya fi wahala. Wai ga ’yan matan nan duk wasu ma sun tsofe, sun kai shekaru 30 suna jira, babu saurayi na gari da zai aure su?
Ɗan shekara 20 sai ya samu mace ya aure, 'yan shekara 30 bata samu miji ta yi aure ba. Kaga ku ai dole a ce da ba su furta wannan kalmar ba, dan gama a yanzu yanda kashi yake wahala in ba mai dalili ba, wanda kuma ta kama shi.
To su ma dai matan an tambaye su wai shin da samun saurayin da kuma samun kash ɗin a yanzu wanne ne ya fi wahalar ne? Ai kuwa sai wata ta kada bakinta ta ce, wai ai mazan nema ba sa yin wahalar.
Domin daga sun ga ‘yar budurwa ta ɗau wanka ta yi kwalliya sai su bi ta wai sun gani suna so, bayan kuma ba su da kash ɗin.
Saboda shi saurayi da ka ɗan fita ka ɗan ci ƴar kwalliyar ka, ka ɗan tura ɗaurin ka gaba, za ki ga suna zuwa masu mota ma ba masu tafiya a ƙasa ba ma, za ki ga suna zuwa suna faka maka, mu muke goggoje musu saboda ba cash, ko ka kula su ba ɗan wani abu za a samu maka a gaban. Amma cash gaskiya iya ba mu wahala, sai dai fatan mu ce Allah ya sauƙaƙa mana.
Gaskiya cash ya fi wahalan samuwa, saboda yanzu daga ka ci wanka kana fita sai dai ga samari suna roshin akan ka, wannan ya kula ka, wannan ya kula. In dai ka ɗau wanka ka fita layi, to wallahi sai kai samari sun kai huɗu ko biyar akan hanya.
Cash ɗin kuma fa?
Cash gaskiya yana wahala, yan saurayi ya zo zance wajen ka ban gaya maka bai dan sunna maka ko ₦50 ba.
To da alama fa ’yan matan ba su haƙura iya hakan ba, don wasu ma sun gaya wa jakada Adam Abubakar inda Allahi cewa wai wallahi ’yan mazan nan sun raina su.
Daman maza suna cewa budurwa kamar leda, kuma wallahi sai sun sha wahala suke samunta.
Shikenan, yanzu da shi saurayi da kuma cash, wanne ne fi wahala?
Cash ya fi wahala, saboda samarin gasu nan da ka fita da sun fara banka.
Kamar ya su bi ka sai ka ce wani abin nan kawai sai su rinka binka.
Eh mana, suna binka da ka fita ka ɗan ci wanka ka ɗan yafa mayafi da sun kama banka.
Samari na cewa wai cash ya fi budurwa wahala.
A haba da ya za a yi ka haɗa ga cash ɗin nan, muna ganin su abun banza. Sai dai in baka business, in kana business za ka samu 5, 10 ka tara su da yawa ba adadi. Yanzu nan za ka gan su cunkus muna da su, in kana buƙata yanzu kai ma sai a baka, ba wani matsala ba ne abun.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da na Facebook, mu ba wa Zainab Aminu ‘yar mutan Bakori ita ma ta ɗanɗana yau.
To Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, tambayar da Baba Suda ya yi a shafinmu na Facebook da Life M Kano ita ce, samari sun ce cash ya fi 'yan mata wahalar samu a yanzu, su kuma 'yan mata sun ce a'a, wai ai samarin ne ba sa wahalar samu, daga sun ga 'yan budurwa ta ɗau wanka sai su bi ta, wai sun gani suna so, bayan kuma ba su da cash. Abdul Jabbar Habib shine wanda ya fara martani a kai inda ya ce, Allah ya rufa asiri, ya zami yi. Sai kuma Bashir Kamilu Muhammad wanda ya ce a gaskiya Baba Suda wallahi cash ya fi kowane ɓangare wuya, musamman ma samarin, tunda sai suna da cash ɗin za su zo gun 'yan matan. To amma a cewar Muhammad Kamis, shi yana ganin 'yan mata sun fi wahalar samu, don ko wata macen ko da kuɗinka sai da rabanka, Allah ya sa mu dace. Shi kuwa Mubarak Sheka dariya ya ce Baba Suda iyayen bincike, sai ya rufe ido ya kuma kyalkyale da dariya. Ya ƙara rufe idanuwansa ya ce ko tantama wallahi cash ya fi budurwa wahalar samu a halin da muke ciki, musamman a lungunmu, sai kuma ya fashe da kuka. A yanzu ai cash ya fi komai wahala. Budurwa ko kana bin layi ko kuma ka sha wanka za ka same ta cikin sauƙi, in ji ra'ayin Rabi'u mai waya Limawa. Ita kuwa Ummi sai zuwa ta yi kan maganan da Limawan ya yi, ta ɗan yamutsa fuska ta harare shi, sai ya ce, ke ma kin sani aiko? Shi kuwa Salisu M Inuwa Tsamawa dariya ya ce Baba Suda gaskiyar magana cash ya fi budurwa wahalar samu. Domin kuwa idan mutum ya saka kansa a rana sai ya budurwa sama da uku, amma neman cash ɗin kuwa ko da 1,000 ne mutum yake nema sai ya shiga babban tashin hankali. A ra'ayin Muhammad Baballi ya zage kuwa cewa duk da cewa ni dattijo ne, wannan magana dai haka take. Fatima Uba kuwa cewa ta yi, Allah ya mana maganin wannan al'amarin, amma wata rana kuma sai labari, sai Ahmad S. Aliyu ya bi ta da cewa amin. Umar Abdulrazak Dala shi kuwa cewa yayi, ah Baba Suda kenan, ai cash ya fi budurwa wahalar samu. Cash, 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 Sama'ila Sa'idu Ƙaraye kenan ya jero sunayen har su uku. Jamilu Idris kuwa cewa ‘yan mata sun fi komai sauƙin samu a wannan lokaci. Usaini Nasir Musa Gwammaja, dariya kuwa yayi sai ya tambaya ya ce zaka bi yarinya baka da kuɗi ne? Ai wanda ka kalle ta ka ci gaba da tafiya kawai yafi maka sauƙi. Za mu karkare da saƙon Akila Aliyu Kanwa, ba dan sakonnin naku sun ƙare ba, wanda ya ce soyayyar gaskiya ai ba ruwanta da cash. Kuma masu sauraro idan kuka yi tattaki zuwa shafinmu na Dala FM Kano a Facebook, za ku ga tarin sakonnin da aka aiko mana wanda har yanzu ake ci gaba da tafka muhawara akan wannan maudu'i da muka wallafa. Baba Suda gare ka.
To sanniyar mutan Bakori. To a nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Foundation ce ta bakin shugabanta Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya.
Take cewa idan fa ba a yi a hankali ba zancen kash ɗin nan, to fa za ta ɗaura zare, domin akwai sauran rina a kaba har yanzu. Tun da dai ci gaba da karɓar tsohon kuɗin kaɗai bai sa a ita fita daga rogo ba.
A'i, bata fita daga rogo ba, tana nan a cikin rogonta, saboda talautar da jama'a da aka yi, da kai da kuɗinka za ka je banki, kuma daga ƙarshe sai ka zama mabaraci, kai ne mai durƙusawa kana roƙo Allah annabi a baka kayanka.
Wannan magana ake ta kuɗi, siye da siyarwa, harkar tattalin arziki, ku human right me ya shigo da ku ciki?
Mu ne ma masu haƙi, ai mu ne masu ganin cewa in dai za a yi aikata wani abu da wani aka shiga haƙƙinsa ko aka wahalar da shi ko aka cizguna masa ko aka musguna masa, ai mu ne ko masu haƙi. Saboda haka mu kuma duk abin da muka gani, to mu kuma za mu fito mu yaƙi wannan abin.
Yanzu me kuka gani na shiga haƙƙin ɗan adam a cikin wannan harkar kuɗi da ya shafi banki da 'yan lissafi?
Talautar da jama'a da aka yi, da kai da kuɗinka za ka je banki, tun a salatu wasu a nan suke kwana. Kai ne fa ka ɗauki kuɗi ka je ka kai banki ka ce gashi na baku amana, ajiya na baku, duk lokacin da na so karɓan haƙi na zan zo in karɓa. To kuma daga ƙarshe sai ka zama mabaraci, a riƙe maka kuɗi, kai haƙƙin ka fa aka riƙe, kuma sai ka zama kai ne mai durƙusawa kana roƙo Allah annabi a baka kayanka. Kayanka ne fa, ba su ne masu shi ba. Wannan abin an shiga haƙƙin ɗan adam.
Ta yaya haƙƙin kuɗi ya zama haƙƙin ɗan adam?
Ta yaya da kai da haƙƙin duk abin da kake da haƙƙi, in dai aka riƙe ma, to an maka ba daidai ba, kuma an karya ma doka.
Yanzu kun gamsu da aka ce a karɓi kuɗin ko dai har yanzu ba ku gamsu ba?
Mun gamsu, amma mu abin da muke kira ga gwamnatin tarayya da duk wani mai ruwa da tsaki cewa mu kuɗin nan muke so sababbin a buga su su wadata, musamman 200 nan da 500.
To Allah dai ya sa mahukuntan sun ji kuma za su aiwatar, kaga shi kenan ma ba sai an ɗaura zaren ba, mu dai dama ‘yan idan an faɗa mu faɗa ne muna daga gefe. To nan kuma motar kashe gobara ta ‘yan kwana-kwana ce ta sauka kasuwar Kantin Kwari. Amma fa sai dai an auna arziki, ba gobara ce ta fari ta je za ta kashe ba, a'a. Sabuwa ce fil ta je zaman shirin ko ta kwana, saboda dama an riga an yi rusau ɗin buɗe hanyar rage cunkoso, an kuma tashi ‘yan tebura daga kan hanyoyi saboda ba fata ba ibtila'in gobarar. Don haka yanzu da aka kawo motar, shugaban ‘yan teburan Ali Abdulhamid Ali Gundumi ya ce abu nasu. Amma dai tun da gemun ‘yan uwansu na kasuwar Singa da Kurmi ya kama da wuta, to ba za su tsaya iya shafa wa nasu ruwa kawai ba, sai sun musu addu'a.
In jajanta wa 'yan uwanmu 'yan kasuwar, Allah mai da alheri, Allah ya kiyaye gaba. Mu kuma muna yi wa Allah subhanahu wataala magiya kare maimaita mana wannan al'amari. Mai girma gwamna da MD KNUPDA da kuma MD Kari da Sharu Sagiru wanda suka zo suka kawo wannan mota da kuma wannan kayayyaki.
To yanzu kuma sai jakadiya Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne na tsanaki kan wata na'ura da sunanta ya cika bakin al'umma a wannan lokaci na zaɓe. Sai dai kuma al'ummar na faɗar sunanta ne a taƙaice ba tare da faɗar cikakken sunan nata ba.
BVAS.
Ko menene cikakken sunan BVAS ɗin?
Na'ura tattara kuɗi.
BVAS.
BVAS, BVAS, wallahi ban sani ba.
Ma'anar BVAS gaskiya ban san ma'anarta ba.
Abin da ake yin zaɓe ne da shi ba abin tantance zaɓe haka, gaskiya dai ba na ce na san ma'anarta ba.
Wai menene ma'anar BVAS?
BVAS. To, ma'anar BVAS ni abin da zan iya cewa kwamfuta ce ta zaɓe, amma wasu sukan kira ta da card reader.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa masani ne akan harkokin siyasa da ke Jami'ar Bayero a nan Kano ya faɗa mana ma'anar BVAS ɗin.
Cikakkiyar ma'anar BVAS shine Biometric Voter Accreditation System, wato B ɗin tana nufin biomodal, V kuma tana nufin voter, A ɗin tana nufin accreditation, S ɗin tana nufin system. Don haka idan za a fassara da Hausa sai a ce na'urar tantance masu kaɗa ƙuri'a wacce take yin aiki ta fuska biyu, ma'ana tana gano yatsun hannu, wato zanen yatsa, tana kuma gane fuskar ɗan adam.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na.
Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To ga kuma dattijo ya shigo da kalmomin fada.
Aminci ya bi linzaminka, ita ma kalma ce da a fada ake jinta, hakan ta sa muka tuntuɓi Malam Bakir Kabir Khalil Ƙofar Ƙwaro, wanda shi ne ya mana cikakken bayanin ma'anarta.
Wato ita wannan kalma kalma ce dai ta fada, kuma ana yin ta ne yayin da misali sarki ya riga ya hau doki yana tafiya. To ana tafiyan nan an yi shiru tinkis tinkis tinkis, sarki na tafiya, saboda shi sarki baya ainihin me baya tafiya ba a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba. To yana cikin wannan tafiyar, to shine sai ka ji ko daga waɗanda suke bin sa a baya ko kuma masarta, sai ka ji ana aminci ya buga linzamin ka. To shi kuma sai ya daɗa riƙe linzamin sa daidai, ya cika hannunsa, dokin nan ya masa daidai yadda zai sake shi ya ringa tafiya tafiya irin ta kilisa, tinkis tinkis tinkis, saboda me mai martaba ne yake tafi.
Da fatan za a biyo mu wani makon don jin mu ɗauke da wata kalmar da take banta da fada. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.